Ba, na san dole ne na ja hankalinsa.
Z. Ba ƙarya, gaskiya kwalliyar nan ta yi. Dole ne ki ɗau hankalinsa, amma dai kin san an ce ko kana da kyau ƙara da wanka.
Wannan maganar gaskiya ne, bari na yi sauri na zuba wannan kayan domin ya samu ya narke. Yanzu zan bari idan ya narke sai in kai masa. Na tabbata yanzu yana falo ko kuma yana wurin tsoho wancan guzman wanda ta girma ba ta ma san ta girma ba.
San wawa ne. Bai san abu mai kyau ba. To amma dai ai kafin ki kai mai lemon ya kamata ki ɗan mun tausa ko a ɗaɗɗaya ne ko?
Ai ba tausa ba. Abin da ya fi tausa ma sai in maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ziza? Najib?
Makoma, makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri
Kada ki sake taɓa min sutura da wannan ƙazamin hannun naki. Babu abin da za ki gaya min wanda ban gani da idanuna ba.
Dini, to kai banda abinka, menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana. Idan ba karuwa ba, ya za a yi ki je ki samu mijin da ba naki ba a same ki tare da shi? Kuma sannan dan a babban abin kunya ma abokin saurayinki.
Hajjaju, wannan abin ba abin mamaki ba ne, musamman ma a bariki. Ziza, ke ma kin san baki kyauta ba gaskiya, saboda kin fi kowa sanin irin amincin da ke tsakanin Dini da Najib. Ana barin halakku don kunya.
Da Allah ku daina biyo wannan mai ladabin ku nama. Dama can bata dace da mutum kamulalle kamar Dini ba.
Makoma.
Wannan abun da yake faruwa tsautsayi ne. Ziza, kada ki taɓa jin kunyar tabo. Ba komai yake nuna cewa ba, face cewar kin fi ƙarfin abin da zai cutar da ke. Kuma Hajjaju surutun da yake yi ba zai taɓa cire son Zizi daga zuciyar Dini ba.
Da Allah malam yi wa mutane shiru, saboda ita ta lashe mai kurwa ne shi ya sanya. Da Allah ka tafi ka je ka yi min wanki na. Ba na son irin wannan shishigin da kake min, kaji na gaya maka.
Dini.
Ina so ka sani cewa duk abin da na yi saboda kai na yi. Dan Allah ka tsaya ka saurari abin da zan faɗa maka. Bai kamata ka ringa sauraron batutukan mutanen gidan nan ba. Saboda dama can ba ni da wata kyakkyawar shaida a wurinsu.
Shaida? Ai mutum na gari shi ake wa shaida ta gari. Ba ke ba, ki gaya min kaf a halayyanki wanne ne abin koyi?
Ba ni da wata halayya mai kyau ko kuma abin koyi. Amma ina so ki sani, ɗan adam ba shi yake zaɓawa kansa abin da yake so ba. Kaddara tana da nata salon.
Makoma.
Tunda abin ya zama haka, ni zan bar muku gidan.
Ta fi nono fari. A sauka lafiya.
Makoma, makoma.
Kin yi disappointing ɗin saurayinki, kuma na san yanzu ba zai ƙara yarda da ke ba har duniya ta naɗe. Sai dai kuma idan kin tafi, ina za ki je?
Wa ma ya damu da ita? Tafi ruwa gudu. Idan ma duniyan za ta bari, ta daɗe ba ta bari ba.
Bata mun ka'ida ba. Sanda mutum ya rayu, cin shi da sha yake yi. So ko idan ya boyo, cinye jiki yake yi. Na kira ki juyo.
Dini.
Don't call my name again. Babu abin da za ka gaya mani. Saboda na riga na ga duk abubuwan da suka faru.
Atika, wai mene miki ne kika ɗora min wannan karar tsanan haka? Har kike min fatan mutuwa da ƙuruciyata. Ko dai ke ma kina son Dinin ne ban sani ba.
Au, to sai me in na ce ina son sa? Ai abun so ne. Yaron kirki ga kawaici ga hankali, amma ki rasa abin da zaki mai sai dai ki ci amanan sa?
Dini, ka kasance mai yafiya a rayuwa, ko da ga waɗanda ba su nemi gafararka ba ne ba akan abin da suka maka. Abin da yake damunka kai kaɗai yake cutarwa, ba su ba. Kuma wannan abin da ya faru wallahi sharrin shaiɗan ne.
Wannan ba sharrin shaiɗan ba ne, son zuciya ne kawai da cin amana. Ban taɓa zaton cewa haka cin amana yake da zafi ba sai yanzu da ka aikata shi akan wanda nake so. Inda a ce wani ne can ya aikata min hakan, da ba zan ji ciwon abin sosai ba. Ashe haka mutane suke jin zafi idan wanda suka amince masa ya ha'ince su?
To ai gashi zan bar muku gidan, sai ki je ki cinye shi.
Yanda na so na amsu yanzu ki mun maraba. Tare da ke marayu ban yi kamar gudu ba. Ke ɗaya ke ta ƙarshe ba wata zan
A'a. Subhanallahi. Ƙofa ba wutar lantarki ba, ba komai ba. Lafiya?
Kai? Ye! Lalle ma'a'i. Wato salon munafunci. Har da ke ma faɗuwa a ƙasa ko?
Kar wannan abu da ya faru ya kasance silar lalacewar zumunci.
To wallahi za ku yi ku tashi a wajen. Yan rainin hankali.
Kuma na maka alƙawari insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Tun yaushe kuka soma mu'amala irin wannan da Ziza?
Bai fi sati ɗaya ba, kuma wallahi ni kaina ban so.
Alaikum salam.
Na shiga har wuya na san ki ba zan bari ba. Me riƙe so abota shi ya zamo makoci. Me yi wasu mugunta bar shi sahun macuci. Nawa ya zama zamanta har muka yo kamance.
Abin da ya faru ya riga da ya faru. Ba za mu iya sauya shi ba. Yanzu akan gobenmu ya kamata mu mai da hankali. Kada ka ƙulla abota da damuwa, domin hakan ba kai kaɗai zai shafa ba.
Na gode Atika. Ba mu taɓa zama don yin hirar da ke ba. To amma yanzu da muka zauna na ji daɗi. A wannan lokacin da nake cikin damuwa, Wadda babu wani wanda a cikin gidan nan ya nuna min kulawa.
Babu komai Dini. Ka san ita rayuwa da yawa na kusa da kai shi yake cutar da kai. Na nesa da kai kuma ba zai cutar da kai ba. Kusancin zuciya shi ne mai amfani, ba kusancin gaggan jiki ba. Yanzu ni dai shawaran da zan daɗa baka shine ka manta da Ziza, ka watsar da lamarinta, ka yi rayuwarka kamar kowa.
Ni dama zan aure ta ne kawai saboda ina so in yi jihadi. In aure ta don in fidda ta daga halin da take ciki. To amma tunda ta tafi ma, komai ya wuce.
Ta bar gidan? Ziza ai tana nan. Ƙofa ai ya ƙi buɗewa sai ɗan banzan azaban ma da ta sha.
Gida ya ƙi buɗuwa?
Ƙwarai da gaske.
Kenan wannan matsalar ba mu kaɗai ta shafa ba?
Waye ne ya zuba ya kunna famfo fi sabilillahi ya bar shi a buɗe? Wannan ai ayan mabazaranci ne.
Ke, kada ki kuskura ki kashe min famfo. Gani nan, na kunna famfo ne don amfanin kaina.
Dini, ban fiye son ganin ka a cikin damuwa ba. Haka kawai na ji ina tausayin ka. Saboda cin amanar da budurwarka da kuma abokinka suka yi maka. Dini, ina daɗa baka shawara da ka kula da kanka sosai, sannan ka kula da maciya amana. Domin shi cin amana baya zuwa daga wajen maƙiyinka, sai dai daga wajen amintattunka. Don haka shi ya sa ciwon yake da raɗaɗi da tsafi ya daɗe kuma kafin ya fita a zuciya. Ka yi haƙuri.
Ban san kalmomin da zan yi amfani da su wanda za su rage ma raɗaɗin da kake ji a cikin zuciyarka ba. Amma na sani cewa ban kyauta maka ba.
Wallahi kin yi asara, kuma kin cuce kanki, ba shi kika cuta ba. Domin ba 'ya'yanki ba ma, hatta jikokinki ma sai an kalle su an jefe su da kalman cewa kakarsu ma karuwa ce.
Wannan abin da na yi maka ya sa na tsani kaina ga baki ɗaya, har ta kanta barikin na tsane ta. Da Allah ina so ka yafe min. Kuma ina son komai ya wuce. Ba dan ni ba kuma ba dan halina ba.
Dini da Allah abin da yarinyar nan ta yi, ka yafe mata. Domin cewar ta gano ta yi kuskure, ka san kuma Allah yana son masu yafiya. Dukkaninmu masu laifi ne a gurin Allah, sai dai na wani ya fi na wani. Idan har ka kasance mai yafiya, Allah kai ma zai ji ƙanka kuma.
Ni dama ba riƙe ta a zuciyata ba Idi. To amma Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Yau, amin, na gode.
Ai, lafiya me ya faru?
To ai da maƙwanƙwasa na ji kamar an buɗe mana ƙofa.
Amma kuma kaga kamar babu kowa a ciki, ko da can a buɗe take.
Kaga malam, ni ba ruwana da wani buɗe ƙofa ko me. Ku bani kuɗi na mana. Ya za ku janyo ni cikin gida kuma kuna gallo na baro babur ina gurin wanki, ko so kuke a sace mun babur ne eh? Haba da Allah.
Oh, ni Adama jikar Bulama, wa ku masu babur ɗin birnin nan haka kuke da naci? Mun haɗa maka ba mu da ko sisi, yayanmu ne zai biya.
Malama kinga, ina ruwana, yayanku na ɗauko? Eh? Ku bani kuɗi na, ina yayan naku yake to eh?
A'a, da kake ce na baka na zuba. Ba dai ka shigo ba?
Ina shigo.
A yanzu a gan shi ya zo, mu baka kuɗinka, ma mu huta da wannan tijarar taka.
Fatalwa na gani wallahi a waje kamar mutum.
Fatalwa.
A waje mana.
Alaikum salam.
To, wayannan kuma daga ina? Kai, ku tsaya. Idan ma haya kuka zo nema nan gidan, to na rufe ba da haya. Na rufe bayarwa sai komai ya zama daidai.
Ah, kawo Habu. Adama. Sannunku. Wannan ‘yan uwana ne Hajiya.
To.
Wannan da yake gani Adama kenan. Cikinmu ɗaya da ita. Wannan kuma kawo Habu. Ƙanin mahaifiyata.
Ke kuma ba fatalwa kika gani ba. Wa'annan 'yan ƙauyen su ne suka firgita ki.
Kamar yaya? Wa'innan ne za su razana ni? Ni fatalwa na gani.
'Yan ƙauye kuma?
To menene ba 'yan ƙauye ba ne? Wannan tsagon kai ka taɓa ganin sa a cikin gidan nan ne?
Ya Idi, ka tafi ka bar inna ba hi ba ya. Gashi kuma ba kuɗin magani, ba ta da lafiya.
Inna ba ta lafiya?
Ai yanzu ma turo mu kai mu zo mu karɓi kuɗin magani ka je mu na mata lafiya. Amma kafin nan ka fara salamar wannan tijararren ɗan adaidaita sahun da ya kawo mu daga hanya.
To ba damuwa, za a san da za a
Ka ga Idi. Kai ka sallami mutanen nan don ni ba na son ganin su, ni sun ishe ni. Dini, taso mu je falo, ina son ganin ka. Munafukan banza duk kun cika min gida.
Kinga, za ki iya gane ta?
Dini, wannan matsalar ƙara girma take a cikin gidan nan.
Wallahi.
Kaga mutanen gidan nan sun fa fara ganin fatalwa a cikin gidan nan. Ka gaya min gaskiya Dini. Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
A mu ba mu saida kowa ita ba. Zancen gaskiya dai shine lokacin da muka fita da gawar Hajiya Fadila daga cikin gidan nan da niyyar zuwa mu binne ta ko kuma mu jefa ta a kogi. Sai aka samu akasi, gawar ta ɓace. To da gawar ta ɓace kuma muna tsoro da shakkar in mun zo ki hana mu kuɗin aikinmu. Wannan dalilin ya sa na ƙi gaya miki gaskiya, shi ma kuma Najib na ce kada ya gaya miki gaskiyar abin da ya faru.
Eh mana, zan gane ta. Wata 'yar farfara ce matsakaiciya kuma mai ciki.
Ya Idi, ya Idi, ina zuwa kuma?
Makoma, ka zam nagari, to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, makoma.
Dini kenan. Wato baka gudun hankali na ya tashi ma sai gudun kan in baku kuɗi.
Shin wai a faɗa min ina Hajiya Fadila take a cikin gidan nan?
Hajiya Fadila kuma? Wannan ai tsohon zance ne. Dan ta daɗe da yin tafiya.
Ƙarya kake Dini wallahi. Da kai da Hajiya a gidan nan kun san duk wani abin da yake faruwa da duk wani kitimurmura da kisisina da ake haɗawa a cikin gidan nan da haɗin bakin da kuke yi. Saboda haka ina so ku faɗa min gaskiya ina Hajiya Fadila take a cikin gidan nan.
Kai Idi, menene naka a ciki? Zaka zo ka saka mu a gaba saboda tsabagen rashin kunya, ka ci ka tsiye muka ce mun gaya maka inda take. Me yasa kake so ka san inda Hajiya Fadila take?
Ina so ku sani akwai wani ɓoyayyen sirri da ba wanda ya san shi sai ni, sai Hajiya Fadila, wanda ya sa wasu ba sa iya fita daga cikin gidan nan. Yanzu haka babu wanda ya san wannan sirrin sai ni kaɗai, sai kuma Hajiya Fadila. Sabida haka idan ba haka ba zan fi kowa shiga cikin matsala a cikin gidan nan. Wanda idan ma ɓoye ta kukai a wani wurin, to duk sai na fi ku shiga cikin matsala.
Me yasa ka fi mu shiga cikin matsala?
Saboda duk cikin gidan nan babu wanda yake tare da 'yan uwansa a nan gidan na jini sai ni. Ni kuma ga ƙanwata Adama, ga kawu Habu ƙanin mahaifiyata na jini, daga innata sai shi kaɗai suka rage mu a duniya. Idan mutuwa ta riske mu gaba ɗaya, ta yaya ba zan fi ku shiga cikin tashin hankali ba?
Tarƙa shi. To gaskiyar magana, Hajiya Fadila ta daɗe a ƙarƙashin ƙasa. Ma'ana Hajiya Fadila ta rasu.
Wa ya kashe ta?
Ai babu wanda yake kashe wani mutum ko wani bawa face Ubangiji da ya halicce sa, shi kaɗai ke iya kashewa. Mutum sai dai ya zamo sanadi na mutuwar wani, amma ba dai ya kashe ba. Kuma mu ba mu san sanadin mutuwar Hajiya Fadila ba, balantana mu gaya maka.
Wallahi Dini, ƙarya kake yi. To idan ma kun sani kuka ce ba ku sani ba, ina so ku sani cewa babbar asara ce a lahira ka samu littafinka na lada a cikin littafin wani. Yin hakan zai sa a kwashe zunubinsu a lafta muku a ka. Kun ga ai ba shi da wani fa'ida wannan abu.
Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda yayo sharri lallai bayin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma,